Atakbir.
Allahu Akbar.
Atakbir.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya kaddara saduwanmu da ku a wannan gari na Nasarawa State a Gude, gidan mahaifina Alhaji Usman Sulaiman. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ta musamman ganin wannan rana da 'yan uwana almajirai wanda muka kasance a cikin wannan gida, 'yan uwana almajirai, 'yan uwana malamai, ba abin da zan ce sai dai Allah subhanahu wataala ya sassaka da alkhairi. Sai dai malama tana ta tuya tana manta da albasa, tana ta tuya tana manta da albasa, sai na leka na kaman baba ma ya tashi. Ta manta cewa sunan matar baba ita ma Khadija ce. Bata faɗa ba, bata faɗa ba. Na ga baba yayi wura wura wura, bai ga ta kira sunan matar. To gaskiyan al'amari, yau rana ce ta farin ciki, ba wa'azi zan yi ba, rana ce ta godiya wa Allah. Godiya wa Allah kuma wataƙila in iya zubar da hawaye. Wannan bayar Allah da take bayana mareci mareniya ce, bata da uwa, bata da uba. Idan ba ku manta ba, shekaru da suka gabata a cikin wannan gida da muke ciki aka zo aka kashe mahaifinta, a masa transfer daga Kano zuwa Bauchi, sorry, sabo da Bauchi, daga Kano zuwa Nasarawa State a Lafiya, yana commandant officer na immigration, wanda matarsa tana cikin gidan nan yanzu haka. Aka shigo, yana wannan ɗaki na wajen nan, mahaifina na ɗaki, suka zo neman sa. Allah ya sa tsautsayi yana kansu. Ƙanwata ta zo daga Sokoto, tana nan, aka zo aka ɗauki wana da matarsa. A wannan lokaci ko takalmi babu a kafanta, bare ɗan kwali, da ƙyar suka yi da ta ɗaura ɗan kwali, suka fita da ita ta ƙofar baya da shi. Ashe a wannan daren ita ƙanwana ta idar da sallah na isha'i, sai ta ji motsi, leƙa wanda za ta yi kawai sai suka mata bindiga ƙirji, ta kwanta dama. Ina Bauchi, ƙarfe 8 da wani abu aka ce an zagaye gidanmu. Na yi waya da mahaifina, ya ce ga mu a hanya, tana bleeding, tana bleeding. Can ya ce na ji shiru kamar ta cika. Ya ce amma barin ƙarasa asibiti in ji ko tana da rai. Isansa ke da wuya sai ya ce ta cika. Washe gari da safe ana ruwan sama, mun zo mun samu janaza around 10 o'clock. Muka zo muka samu ana ta nema, ɗauka ake an tafi da wana da matar. Babana bana manta yana zaune a ƙofar nan, sanin ɗansa da ya haifa, sai ya buɗe baki ya ce wannan yaro, ya ce ba a tafi da shi ba, ya ce wallahi ba a tafi da shi ba. A wannan yanayi bai daɗe ba sai ga wani yara a gonarsa na bayan nan, sai ga wasu yara suka je ga wani gawa. That's around past 3. Immigration sun zo da Kano, sun zo daga Lafiya, aka ɗauko gawansa har ta fara kumbura saboda an yi ruwan sama. Gawa biyu a gabansa rana ɗaya. Shekara ta kewaye, Mahaifiyarmu ita ma Allah ya mata rasuwa. Wayannan marayu a gabanta suka tashi daidai gwargwado abinda nake wa Ibrahim albishir. An zauna, malamai sun yi magana akan girki, akan ladabi da biyayya, akan waye. Ba ma alfahari kuma ba za mu yi alfahari ba, amma daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya taimake mu, mun mata iya tarbiyyar da za mu iya da ikon Allah. Abinci zai ga dishes iri-iri ya shirya, zai ci mai daɗi wanda bai taɓa gani ba ma zai ci, ya shirya. Abu na biyu shine na san ladabi da biyayyanta ne ya nacar da shi a kanta. Ina tuna lokacin da muka yi magana da malama, malama tana ta wawwasa akun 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 saboda ta san me ya faru. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairan da yake cikin auren, sharrin da yake ciki Allah ya kawar. Zan yi amfani da wannan dama in ja hankalin 'yan uwana mata game da tarbiyya da kuma amanan da Allah subhanahu wataala ya bamu akan 'ya'yanmu. Wayannan 'ya'ya da muka gani, ba sai kin haifa ba, ba sai na haifa ba. Duk 'ya'yan da za ki iya nutsuwa a kansu, ki musu tarbiyya, walau na maƙota, walau na 'yan uwanki ko 'yan uwan miji, ki ji tsoron Allah, ki musu tarbiyya tsakaninki da Ubangiji. Akwai ranan da za a zo gaban Allah, yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallahu bi qalbin salim. Akwai ranan da dukiya da 'ya'ya ba za su amfane mu ba sai wanda ya zo gaban Allah da tsarkakakken zuciya. Allah Ubangiji ya ba mu wannan tsarkakakken zuciya. Mun san zuciyar nan ta kasu kashi uku. Mu yi ƙoƙari mu tattara akan hanya madaidaiciya. Cikin zuciyar da nake magana, mun san akwai kalbin salim, kalbin marid da kalbin mayyit. Muna ganewa wannan zukata guda uku. Ɗan adam yana rinjaya ne tsakanin zuciya da kalbin marid. Yau kina istighfari, yau kina laifi, gobe kina neman tuba, haka iya wannan. Allah ya halicci ɗan adam tsakanin wasu halittu guda biyu, tsakanin mala'iku da dabbobi. Ɗan adam yana tsakiya, mu 'yan adam muna tsakiya. Tsakiyan nan da muke da ya kamata mu gane, na farko dai mala'iku su hankali ne da su, ba su da sha'awa. Haka ne? Dabbobi suna da sha'awa, ba su da hankali. Ɗan adam yana da sha'awa, yana da hankali. Muna ganewa? Wannan shine bambancin ɗan adam da tsakanin ɗan adam da mala'iku da kuma dabbobi. Duk wanda ya bar sha'awarsa ya rinjaye shi, ya rinto ya zama dabba. Muna ganewa? Sannan babu yanda za a yi ɗan adam ya kasance mai hankali tsagwaranta ba shi da sha'awa, ba zai yiwu ba. Amma sha'awan ana controlling ɗinta ne. Wata rana Lukmanul Hakim, malaminsa ya taɓa tura shi ya je ya nemo, ya kashe dabba, ya kawo masa abin da ya fi kyawu, mafi kyawun gaba a cikin ɗan adam. Ya tafi ya je ya kashe a wani ƙauna ake cewa akuya, wani kuma tinkiya, ya kawo masa zuciya. Ya sake cewa ya kawo ma, ya kashe dabban kuma ya kawo masa wanne ne ya fi hatsari a jikin ɗan adam. Ya sake komawa ya kashe, ya ɗauko masa zuciya ya kawo. Ya ce, na ce ka ɗauko mafi kyawun gaba a jikin ɗan adam a dabban nan, ka ɗauko min zuciya. Na ce ka ɗauko mafi hatsari, ka sake ɗauko zuciya. Ya ce zuciya a jikin ɗan adam shine sarki, sauran gaban fadawa ne. Muna ganewa? Fadawa ne. Mu dubi yanayi yadda muke ciki yanzu. Yahudu da Nasara ba za su ban mu ba mu tsallake cikin sauƙi. Shaidan ba zai ban mu mu tsallake cikin sauƙi ba. Mu zamanto masu tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da sani ya kamata, da sani ya kamata, da sani ya kamata. Babu wanda ya sa ki dole ki ɗauki wannan wayar ki buɗe shi ki ta yin baɗala, kinan abin da ba daidai ba. Yau mun wayi gari, ‘ya'yanmu da muka haifa, muka yi naƙudansu a ciki, wanda muka musu tarbiyya, mu duba mu gani yadda suka cika TikTok, mu duba mu gani yadda suke al'amura tsirara, mu duba mu gani yadda ba sa jin kunyan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, ballantana iyayensu. Wannan yanayi yanayi ne wanda ya kamata da ni Juwairiya da Malama Khadija da sauran malamai da suke nan da 'yan uwa da abokan arziki mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, kuma shiryar da zuri'ar mu. Malama Zulaiha, ita ta tashi. Malama Zulaiha, ina miki albishir, mijina yana cikin gidan nan, yana jin duk abin da kike faɗa.
Ya kuma ji ki. Amma dai watakila zai miki gani ki gane yana gidan nan.
Rera waƙa.
Eh, wai rera waƙa yana cikin gida, ba zan rera ba sai in ya yadda zai fito ya dan bani wasu yan mint haka, ko kuma wa'annan za su dan kwance shi. Eh, wai akwai yara cewa yake wai ya fito ya dan bada dan mint a dan gansa, a dan shaida yana nan ko.
Ya taimaka mana.
Wai ya taimaka ya fito a gan shi.
Akwai bare.
Eh, bare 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 suna so su gan shi. Capacity husband, capacity husband, capacity husband.
A takbir! A takbir! Ba dan ba dan ba zan ce ɗan kwali ya ja.
Capacity, capacity, ya faga capacity.
A takbir!
Ba ku ga capacity ba? Kun ga capacity?
Akwai.
Ya zo gidan baban shi har da immunity.
Ability.
Akwai ability.
A takbir!
Allahu Akbar. Kuna ganin abun mamaki? Kun san waye wannan?
Oh, ayya.
Kun san wace ce wannan? Yassa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ayya. Taɓa mana mu ji. Amana ba.
Kuna gani?
Oh.
Salam.
Yana yi? Zo ka canza mana amsa kowannan da Allah. A takbir! Kai, baya yi. Okay. Oh, ya ce ya dawo.
Muna ganewa cewa yake mata suna ganin Juwaira ba za a basu ba. Samari suna ganin Juwaira ba za a basu ba. Gayu suna ganin Juwaira ba za a basu ba. Juwaira gimbiya, taka a hankali. Juwaira gimbiya, Juwaira taka a hankali, 'yan mata.
A takbir!
A tafi.
A takbir!
To Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi da shi da danginsa.
Amin ya Allah.
Ni ba abin da zan ce musu.
Gaskiya.
Saboda an riƙe ni a matsayina na ya, na faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Allah Ubangiji ya ba su aljanna don rahamarsa, shine kawai abin da zan iya gaya musu. Kuna cin ana capacity, yayansa ne duk a zan gare ne ana capacity. Eh, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya tsare mana shi da tsaronsa. Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi da ɗaukakarsa. Abin da yake nema na alkhairi Allah ya bashi, na sharri Allah ya kawar masa. Allah ya bashi ikon ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana suwa na halal. Allah Ubangiji ya bashi dukkanin abin da yake nema duniya da lahira. Da wanda nake cewa fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wace ce aina? Na faɗa na ce yar mijina ce, uwar su ɗaya da mijina, uwar su ɗaya, ita ce mahaifinsa, sunanta Hajiya Zainab, muna ce mata Dada Abu. Wannan yana nuna muku cewa ni I live in a family. Gidan mijina gidana ne. Kuna gani ga su can duk sun daddanno, kowa ya biyo ni, ga su can.
Allah
Allah ya wa rayuwa albarka, kuma Allah ya ba ku wanda ya funawa.
Amin.
Allah wanke wannan yana nuna mana cewa mu daina cewa dangin miji, ga wani ma kawun mijina a tsaye yana da dukkan sun biyo ne ba dan komai ba, dan auren wannan mareniyar. Me za ku ce musu? Ba sai dai Allah ya biya su da gidan aljanna ba? Sun nuna min gata, sun nuna min ni ya ce. Allah ya biya su da gidan aljanna. Ubangiji rama, Ubangiji ya sa su gama da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya yi wa zuriyarsu albarka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa wata rana a Aljannatul Firdaus muna dariya, muna tuna duniya kamar haka, muna ga su Abu Khadija, ga su malama Khadija. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kana so ba shi?
Eh, a Eh, a bashi ya gaida mutane.
Ba shi ne?
A takbir!
Capacity husband.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gashi samu shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, iyaye da kuma, well, iyaye maza da kuma iyaye mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato wannan yarinyar ta saba yi min irin haka, sai dai a hankali.
Sai a yi haƙuri, ba zan iya magana, in ta yi magana sai in ji kamar ni na yi, sai in ji ba zan, amma dai abinda zan yi amfani da wannan damar na isar da saƙo ko mai ƙanƙantarsa. Lallai ina so da Khadija, Khadija ba, Ummi, da Khadija da sauran duk waɗanda suka taru a nan su sani cewar duk sanda aka ce mutum biyu za su haɗu su zauna, to wata rana za a samu saɓani a tsakani. Yaya ake yi a warware shine babban matsalar, kuma shine ilimin da ya kamata yanzu a ba wa su Khadija da kuma waɗanda suka damu su sani. Duk sanda mijinki, ke Khadija ko kuma ku masu sauraro, ya zama ran shi a ɓace ki, karki ce dole sai lokacin ya huce. Ku mata Allah ya arzita ku da wani abu. Kun iya rarrashi, kun iya lallami, ko mutum ya ƙi ko ya so. In kun ga dama sai ya huce, sai hankalin shi ya kwanta. Bari in ba ku misali da ni kaina da ita wannan yarinyar da muke tare.
Eh, Aisha kuma kirki.
Akwai, wallahi summa wallahi, akwai lokacin da ta taɓa yi min wani abu, raina a ɓace.
Abun a je a taɓa abun magana shi wannan kai.
Okay, sorry. Okay. Ta ɓata min rai yadda ina jin kamar zan fashe saboda ɓacin rai. Amma ta min abin da a cikin seconds, wallahi tallahi, sai ga ni ina dariya, ban san ba mantawa ne ba actually. Abu ta min da dole ne dariya, kuma dole ya wuce haka. Ba na son faɗa abin da ta mun.
Kar a faɗa.
Wata rana za ta faɗa muku. Amma dai ina so kawai abin da ya sa na faɗi wannan shine kusan cewa mace sai dai in bata ga damar rarrashin mijinta ba. In ta ajiye girman kai a gefe, ta ɗauka cewa ita ma wato zamanta lafiya shine zaman mijinta lafiya, to wallahi za ta warware matsalar ta da kanta ba tare da ta janyo wani ya shiga ba. Don haka abin da ake buƙata a gunku dukanku da kuma Khadija da ake auren ta ake walimar ta yau shine tsoron Allah subhanahu wata'ala da kuma a iya yadda za a yi a yadda cewa mace a ƙarƙashin mijinta take, ba shi yake ƙarƙashinta ba. Idan dai aka warware wannan, aka fahimci juna akan wannan, to ba matsala insha Allah. Don haka Khadija, ke sani Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mijinki a kanki, duk da cewar Allah ya ɗora mishi cewar kar ya zalunce ki, kar ya ci mutuncinki, kar ya wulaƙanta ki, amma ke ma dole ki masa biyayya. Don haka idan aka yi haka za a zauna lafiya. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba su zuriya tayyiba, ya kaɗe fitina a tsakaninsu. Allah maɗaukakin sarki mu ma ya ba mu zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu da matayenmu. Allah ya kauda fitina. Wanda suke son su ƙara.
A takbir! A takbir! Jama'a da daman gidaje ana samun haka. Wala ko a wodi. Yawwa, shi yasa na yi tambaya mu ba da amsa da kayukanmu. A lokacin da muke da'awa, muke form 1, da dama waɗansu cewa suke ƙungiyoyi ne na matan da suka fi ƙarfin mazajensu. Mata ne da suke kaza, ana ta alaƙanta abin da abu na ɓatanci. To sai daga baya mazajenmu suka gane cewa ashe lalle shiga Islamiyya, lalle shiga mutane, lalle jin wa'azi yakan canza mutum. Amma ana ganin ki haka sama-sama, kina alaƙa da mutanen kirki, wataran za ki zama mutumiyar kirki. Ba da asiri ba ne, ba boka ba ne, ba tsafi ba ne. Muna ji da yanzu malama waƙan da ta rera. Shi yasa da muka je Adamawa National Conference za a tsokalo ta. Na ce wallahi National Amira, kun tsokalo mana malama a Gombe, To da tambaya da wani guri zai rikita da'awa ya zama kuma zo wani fatawa daban ne. Saboda da kamar ababen da take faɗi a TikTok, a wa'azuza da dama, da ba ta aikata shi, wannan abu zai zo? A ga dangin nan duk sun zo, mai gida da kanshi ya fito ya sa kujera ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan matan da ta wafati, bi ma'ana ta mutu, aka fito da gawanta, dole za a ce ina mijinta. A lokacin da aka ɗaga ta zuwa makabarta, mijinta ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Ubangiji Allah, ga wance ta yi ado za ta bar duniya, ‘yar wane, Allah ka gafarta mata, Allah ka mata rahama, Allah ka za." Allah ya ce duk addu'an da aka roƙa mijin nan ya tambaya, Allah ya ce ya amsa masa. A takbir! To mu ma mu je mu gyara alaƙan mu tsakaninmu da mazaje da dangin mazaje. Saboda haka wannan karamci da wannan malami ya mana, dan shi ma gashi in an bashi zai kai mu wani lokaci. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan karamci sun ma Nasarawa State ne, wannan karamci sun ma ƙaramar hukumar Akwanga ne. Don gaskiya na abu mu ya faranta ma kuma mu ya mana daɗi. Inda suka zo nan lafiya, Ubangiji Allah ka yassare musu hanya lokacin da za su koma Bauchi, Ubangiji Allah ka kai su gida lafiya. Wannan aure da za a ɗaura na gobe, a farko da tsakiya da ƙarshe, Allah ka suburbuɗa alkhairi da albarka cikin wannan aure. Dama za mu rufe da addu'a, Malama Ummi Maryam daga Gude za ta fito ta mana addu'a. Sai aka yi roƙo wa akwai tambaya ko guda ɗaya ko biyu. Jama'a, kar a yi wani tambaya mai dogon lokaci, 6 ya wuce. Daga gurare muka fito, masu tambaya mutum ɗaya ko biyu sa iya ɗaga hannu mu ba su dama su yi wa malama tambaya ko malaman nan da suka ce wani abu a gurguje. Mun ba da minti 1 a fito da mutum biyu su yi tambaya, in kuma babu, malama ta fito fili ta karkare mana da addu'a. Ko akwai masu tambaya ɗin ne? Akwai masu tambaya? Wala. To Malama Maryam tafaddal mashkur. Abinda muka faɗi daidai ma, especially kamar ni, Allah Ubangiji ya gafarta mini, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama, tafaddal. Zan maƙala mata shi a
To. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna roƙonka don alfarmanka, wannan aure da muke sa rai insha Allahu gobe za a ɗaura shi, Allah ka sa a ɗaura cikin haskenka da rahamanka. Duk abin da zai zama ya fitina a cikin wannan aure, Allah muna roƙonka, Allah kawar da shi. Allah ka zaunar da su lafiya da sauran ma'aurata. Duk wata fitintunu da yake tasowa a cikin gidajen ma'auratanmu, Allah muna roƙonka, Allah ka yaye shi. Allah ka zaunar da kowa lafiya. Ya ke Khadija, Allah Ubangiji ya miki jagora, Allah ya miki jagora. Kar ki manta ki riƙe Allah, insha Allah za ki ci nasara. Kuma aure haƙuri ne, insha Allahu Allah ya taimake mu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ya sa wannan aure shine zai zame miki jagora har zuwa gidan aljanna. Da sauran ma'auratan mu baki ɗaya, Allah ka taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، يا الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق، يا الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير، يا الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور، يا العلي. Ya Allah, muna tawassuli da wannan sunaye naka, wayanda suka zo daga cikin gari da wajen gari. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka mai da kowa lafiya. Wannan aure in an ɗaura shi, wanda za su koma gida, ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya su cikin kariyanka. Allah ka mai da kowa lafiya. Allah ka zaunar da wannan aure lafiya. Allah kuma ka sa a ɗaura shi cikin aminci da lafiya. Allah ka taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, wala haula wala quwwata illa billah.